Alhamdulillah, murna muna nan cikinta da mu da kuma 'yan uwa da abokan arziki, muna cikin murna da farin cikin kasancewar Allah ya mai da shi gida lafiya.
Kamar akwai rahotannin da ke cewa kafin a sako shi mahaifinku kamar an biya kuɗin fansa.
Eh, haka ne gaskiya, an biya kuɗin da ake magana a kai da kuma mutane suke tabbas an biya, da kuma alkawarin in an kai kuɗin za su sako shi. To kuma ba su yi haka ba. An kai musu kuɗi sai da aka yi kwana 2 zuwa 3 kafin su sake shi.
Kamar nawa ne kenan kuka biya?
To kimanin an kai musu kimanin naira miliyan Na'am.
Miliyan 50.
Kimanin naira miliyan 50 aka kai musu.
Na ga bayanai da suke cewa su 'yan bindigar nan sun buƙaci a kai masu kusan naira miliyan 200 haka.
Lallai haka ne, miliyan 200 suka fara buƙatar a kai musu. To kuma daga bisani sai suka ce a haɗo duk abin da annan. To ana ƙoƙarin haɗa abin da suka ce ɗin, sai aka nuna masu ga abin da yake ƙasa, sai suka ce to a kawo musu. Sun yi bayanin za a kai musu kuɗin guri kaza, za kuma a je a gashi baban, za su je za su faɗi inda za a je a gashi mahaifin namu, inda za a je a ɗauko shi. An kai musu kuɗin, kuɗin sun shiga hannunsu, to tun lokacin kuma ba a sake jin su ba. Sai jiya 3 ga watan August inda safe misalin ƙarfe 7 sai gashi ya dawo gida.
Kamar su waɗannan kuɗi da kuka haɗa ba ku samu tallafi ko daga ɓangaren hukumomi ba ko gwamnati haka?
A'a, gaskiya babu wani tallafi da muka samu. Babu wani tallafi da muka samu. Mu muka yi ƙoƙarin haɗa kuɗin da kanmu.
Ya kuka ji yanzu misali gashi ya fito?
Eh to mun ji daɗi, mun kuma yi farin ciki, mun gode wa Allah saboda dawowan shi ya fi mana dukkan abin da za mu yi hasara ko za mu rasa. Dawowan shi mun ji daɗi sosai, mun gode wa Allah da addu'an da mutane suke taya mu da kuma wacce muke yi. Mun ji daɗi sosai, mun gode wa mutane da suka taya mu da addu'a. Allah ya saka musu da alkhairi.
Kamar mahaifinka ne haka?
Mahaifina ne.
Kai ne ƙila babba ko mai bi ma babba?
Na'am, na'am, ni ne babba daga cikin yaran shi maza.
Kenan da kai aka kai kuɗin?
A'a, ba da ni aka kai kuɗin ba, ƙani na dai da shi aka kai kuɗin.
Su da suka kai kuɗin kuma sun kai kuɗin lafiya sun dawo lafiya haka?
Ƙanina. Sun kai kuɗin lafiya lau, sun kai kuɗin suka yi musu suka ce musu su fitar da kuɗin, su suka fitar da kuɗin, shi ƙanina da abokin tafiyar shi suka fitar da kuɗin cikin mota. Sai suka kawo musu nan inda suka buƙatan ajiye musu. Suka yi musu barazanar da duk suka yi, sun musu barazana sosai. Sai suka ce musu, suka umarce su da kuma su wuce.
Kamar wace irin barazana haka?
Eh to barazana ta tambayoyinsu, sun yi musu tambayoyi, kai waye, me sunanka, za su faɗa musu, da kuma in kai kuskure ga tambayar da suke maka, za su yi maka barazana, za su aza maka makami.